Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da batun wannan yarinya da wani mai ganganci da mota a yayin bikin menene ko murna ko wasa da ake wai na kammala jarabawa, ya je bige wata baiwa Allah da mota, wanda haka ya sanya ya sabbaba ta samu rasa kafanta guda ɗaya. To ina so amfani da wannan dama mana tambihi kaman haka game da abin da ya shafi wato abin da ya shafi diyya da kuma matsaloli makamantan wannan. Najeriya, Allah ta'ala ya fi kowa tausayi, ya fi kuma kowa hikima. Don Allah ya ce alaisallahu bi ahkamil hakimin. To saboda haka Allah kuma shi ke da hukunci a hannunsa. Da abin da kaga Allah ya yi, to bai yi shi ba sai dan ya samar ma ɗan adam da mafita. Sai sa Allah ya ce wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. To kun ga akwai kisasi na abin da ya shafi rayuwa madadin wato abin da ya shafi jin rauni da abubuwa makamantan wannan. Wannan baiwa Allah da aka mata wannan ta'adi, na ji wasu maganganu dai game da abin da ya shafi cewa yaron da ya wannan abu wai har an je an kama shi, iyayen sun je sun fito da shi. Kuma yanzu dai na sake jin labarin ko maganan ta sake kaiwa kotu ne da abubuwa makamantan wannan, saboda yaron da ya abin iyayen suna da kuɗi. To abin da yake wahalar da mu a rayuwa rashin bin dokar Allah. Kuma yana daga cikin ƙofa da muka buɗe wanda mu muke amfani da shi ta fuskan tausayi. Ko shakka babu tausayi, Allah son tausayi, amma Allah ya fi mu tausayi. Allah da ya fi mu tausayi ne ya sanya kisasi cikin lamura. Yanzu misali ko abin da ya shafi idan mutum ya kashe rai, sai aka ce akwai wato ainihin wato gashi nan da suna akwai wato kisa a kansa. Hukunci zai hau kansa, shi ma za a kashe shi in ya yi kisa da gangan. Wanda ya kashe bisa kuskure zai biya diyya. Sannan idan muka duba wannan babi, to sai ga idan yau in an yi kisa ko da da ganganci ne, sai ka ji mutum ya ce ya yafe. To wannan yafiyar bai zama maslaha ga al'umma ba, zai zama cewa ya buɗe ƙofa ne na ci gaba da ayyuka na fasadi makamantan wannan. Mutum ya zo da mota ya bige mutum, mai yiwuwa gudunsa shi ya sababa wannan abin. To yau idan ya biya diyya, to gobe zai rage gudu, zai riƙa taka tsantsan da guraren da ya san jama'a suna kai komo. To a wannan mataki ne nake ganin cewa akwai kurakurai da muke wanda za ka samu da ni dai a Najeriya ban taɓa ganin inda aka kashe mutum bisa kuskure kuma aka biya diyya ba, ban taɓa gani ba. To wannan yana daga cikin matsala gaskiya. Sannan abu na gaba da nake so magana akai shine wannan yaro da ya je bige wannan yarinya har ya sa ta yi sababiyar rasa kafanta. A musulunci akwai diyya da ya kamata, ko a dokar ƙasa ma akwai diyya. Wanda za mu ga cewa duk a muka koma littafin malaman fiqh, wanda ya je duba littafin Samarud Dani, wanda shine sharhin Risala na Abu Zaid al-Qairawani, ya yi jawabi game da abin da ya shafi diyya, a inda yake cewa duk wanda ya yanke ma mutum hannaye, to zai biya diyyar rai ne. Haka nan wanda ya yanke ma mutum kafafuwa ko idanuwa ya yi sababiyan haka, ya yi sababiyan ya cire ma mutum ido, duka wannan fa ana magana idan an yi shi bisa kuskure ne, ba da gangan. In da gangan ne, cire mishi za a yi, tunda Allah ya ce wal aina bil aini wal anfa bil anfi wa sinna da sauran abubuwa makamantan wannan kamar yadda ayat ta zo. Idan mutum ya cire mutum idanuwa guda biyu ko ya cire mishi kafafuwa bisa kuskure, zai biya diyyar rai. Diyyar rai kamil kamil, wato diyyar rai kammalalle, wato zai biya diyya, zai biya kamila wacce take kammalalla game da wannan wato ainihin kisa, wato cire ido da ya ko kafa. Haka nan wanda ya yanke ma wani hanci, shi ma haka. Sannan wanda ya yi sanadiyan wani ya kurmance ko ya caka mishi wani abu a kunne, dalilin wannan ya sa ya zama kurma, shi ma diyya gaba ɗaya zai biya ta rai. Haka nan wanda ya yi sababiyan mutum ya hankalin shi ya gushe, yi sanadiyan mutum ya rasa hankalinsa, ma'ana hankalin shi ya fita kenan, ya zare ta sanadiyan wani abu, shi ma diyyar rai zai biya kamar yadda Ya zo a cikin risala. Hakanan wanda wato ya kawo sababin da mutum zai kasa magana, ma'ana mutum harshensa ya koma ba zai iya magana ba, mutum ya mutum lahani kenan ta fuskan harshe, shi ma diyyar rai zai biya. Hakanan wanda ya yanke ma mace nononta, ya cire mata nono, shi ma diyyar rai zai biya. Hakanan wanda ya mayar da mutum, ya mayar da idon mutum hararagarki, shi ma diyyar rai zai biya. Hakanan mutumin da ya cire mutum 'yan yatsu, yatsa ɗaya raƙumi wato ainihin 10 ne. Hakanan wanda ya wato ainihin cire ma mutum saman yatsa, idan ban manta ba, raƙumi 5 zai bayar. Idan ka lissafa raƙumi 5 a wannan yanayi da muke ciki, za mu ga cewa kuɗaɗe ne mai yawa idan an yi lissafin su. To irin abubuwa makamantan wannan, ko mutum ya zo ya cire ma mutum wani abu, ko wanda ya cire ma mutum azzakari, shi ma diyyar rai zai biya. Da abubuwa makamantan wannan wanda malamai suka kawo a cikin littafai game da abin da ya shafi ƙisasi. To saboda haka idan aka ce wanda ya buge wannan yarinya ya cire mata ƙafa, to kaga diyyar da zai biya zai sabbaba to ya zama tahaziri gare shi ta fuskan in an ce nan gaba ma ya je ya sake, in an ce nan gaba ya je ya yi wasa da mota ba zai yi ba. Amma a ce ba ma wai gudu yake ba ko wani guri zai je ya zo bige ta ba, a'a wasa yake da mota, to kaga wannan abin yana kama da ganganci, wanda shine abin da za ga malamai suna cewa shubuhul amd, shubuhul amd, wanda yake kama da wato ainihin ganganci, wato kuskure mai kama da ganganci. To irin wa'annan kaga ga hukuncinsu cikin addinin musulunci. To saboda haka yana da kyau a raya abin da ya shafi kisasin nan. Kuma kamata yayi wannan baiwa Allah da aka ma wannan ta'asa, human right su tsaya, human right ba ma jin su a irin wa'annan abubuwa makamantan nan. Sai dai abin da ya shafi addini ne zaka ji in ana so a ɗabbaka wannan addini sai ka riƙa jin human right tana fitowa tana magana. Amma akan abin da ya shafi makamantan abubuwa makamantan wannan ba ka taɓa jin labarin human right. Saboda haka wannan mataki nake jin hankali cewa ya kamata a duba amma wannan yarinya adalci, lalle a hukunta wannan yaro ta fuskan ya biya diyya na wannan rasa kafa da ya mata, saboda ya mai da ita wato nakasasshiya, wanda ya rage mata jin daɗin rayuwa kenan. To saboda haka ni ina jan hankali kuma zuwa ga iyaye daga ƙarshe su zamanto masu ƙoƙarin ba mata 'ya'yansu tarbiyya, kar su bar 'ya'yansu su riƙa abubuwan da suka dama. Da dama za ga gidajen masu kuɗi haka suke barin yaransu akan rashin control saboda wai son 'ya'ya. Sai a bar ma yaro mota, yaro da bai wuce shekara 12 ba, 13, 15, sai a bar mishi mota ya ringa hawa titi, yana abubuwan da ya ga dama akan titi. Wannan abubuwa bai dace ba. To saboda haka ina kira zuwa ga iyaye su kula da tarbiyyar yaransu. Wannan ba karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne a bar mutane su riƙa abubuwan da suka ga dama. Wannan shine annabi ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan ku masu kiwo ne kuma Allah sai ya tambaye ku dangane da kiwo da aka ba ku. Da haka ba daidai ba ne idan aka bar yaron nan ya ci bulus, iyayen suka tsaya akan haka, to su sani su ma wata rana Allah yana da hanyar da zai kama su. Su ma wata rana yaron zai iya zuwa watakila shi ma ya rasa kafafuwansa. Duk abin da za a biya kun ga kafafuwan ba za su dawo ba sakamakon abin da ya yi aka kasa ɗaukar mataki. Da haka iyayensa su yi abin da za su yi wannan yarinya, da kuma gwamnati su bama wannan yarinya kadinta don ta samu sassauci cikin ɓannan da aka mata. Wannan shine saƙona. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.